أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yan uwa masu albarka fatan alkhairi, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne shugaban wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. A ci gaba da bayanai akan abin da ya shafi wato magunguna na wato ɗibbin nabawi. A yau insha Allah ta'ala za mu yi magana akan basir, wato maganin basir wanda mai tsiro, basir mai tsiro, ko wanda ya fitar da ƙananan ƙuraje, ko kuma wanda yake tsikar duburar. Wani lokacin sai mutum ya ɗauka kamar wata wato wata tsikara ce aka sa, kuma wata allura ce aka soka mutum. Yan uwa masu albarka, masu bibiyan mu a shafin mu na TikTok, wato Shafi'u Sani Garba kuma a Shifa'u min kulli da'in illa sam, a mana DM. Sannan kuma masu bibiyar mu a YouTube channel mai suna a Shifa'u min kulli da'in illa sam, haka zalika masu bibiyar mu a shafin mu na Facebook, shi ma Shafi'u Sani Garba kuma a Shifa'u min kulli da'in illa sam, duk wanda aka rubuta insha Allah za a ga mu, a yi following ɗinmu da izinin Allah. Za mu a yi tambaya, za mu ba da amsa in Allah yadda, ko da ba a gani ba a ba da lokacin ba insha Allah ta'ala, saboda wani lokacin saƙonnin suna yawa, sai ga wasu saƙonnin sun danna wasu. Yan uwa, mai wannan matsala me zai nema? Abubuwan da zai nema, zai samu tafarnuwa, ya duƙu thauma hatta yasiru marham, zai kirɓa tafarnuwa har sai ta zama kamar mai. Yudafu ilaihi shahami, sannan sai ya raba mata wato abin da ya shafi, idan an ce shaham kamar kitse, ai da hal haiwan, kitsen dabbobi, kamar ko da'an akwai ko na akuya, au ayyi nau'in min zabahi, ko kuma da duk wani nau'i na daga abin yanka, ko akuya ko tunkiya, mun fahimta ko sa ko saniya ko raƙumi, duk dai abin da ya zamanto na yanka ne halali. Izabu dahani bi ta'asirin nar, sai a ɗau wannan kitsen na akuya ko na nau'in dabba ko wacce da aka samu, duk wanda aka samu kitsen, sai a ɗora shi a wuta mara ƙarfi ya narke. Idan ya narke, sai a ɗauke shi, sai a dashi yudafu ila thawm, sai a raɓa shi da wannan wato kirɓaɓɓiyar tafarnuwar da aka kirɓa. Ku gane yan uwa masu albarka, shi magani da wata hikima. Dan wani zai iya cewa, to ai malam za a yi amfani da mai. A'a, ga abin da aka ce. Kun ga littafin, kun gan shi, kun gan shi. Da haka abin da muka gani shi muke faɗa, ba ma faɗa abu na wato na molonka ba ma yi. Mun fahimta? Idan aka raba shi da wannan kirɓaɓɓiyar tafarnuwar, wa yudau fi ina'in muhkamul qufli, za a ɗora, za a sanya shi ne a wata ƙwarya, wato ko wani kwano wanda yake rufaffe. Ya amalu sahibul bawasir hammamul ma'u sakhini fawqa al'ada, wato shi mai wannan matsala ta basir zai samu ruwa in ya shiga banɗaki, ruwan ɗumi haka, sai ya zauna a ciki. Yajlisu fihi muddatu 10 daqa'iq, zai zauna kamar tsawon minti 10. Ba'daha, bayan haka, ya sukkul bawasira min ad-dakhil, zai ɗauki wannan maganin da aka haɗa wannan kitsen da wannan, ya sa shi a dubura. Takarrar miraran, zai maimaita haka